والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وآتني الحكمة وفصل الخطاب. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد في المهد صبيا. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. To, alhamdulillahi, dukkan yabo, dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa, mamallakin kome da kome, wanda yake da cikakken iko da cikakken tasarrufi a halittansa a kuma mulkinsa. Muna godiya gare shi, gashi yau cikin ikon Allah muna cikin azumi na rana na 17, watan ga watan Ramadan, wannan wata mai alfarma, mai tarin falala, a wannan farfajiya mai tarin albarka, a wannan masallaci na Maulana Sheikh Ahmad Abul Fath radiyallahu anhu wa arda. Muna nan kuma muna iyo, muna linƙaya, muna sha daga wannan kogi, wannan teku na Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Muna nan har yanzu a cikin Suratu Tauba, wanda kamar yadda muke ta jaddadawa cewa sura ce Suratu Saif, sura ce mai zafi, sura ce ta kansakali, wanda take tattaunawa akan abubuwan da ya shafi yaƙuƙuna da kuma irin fama da aka yi da mushrikai da Yahudu da Nasara da munafukai na zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ma mushrikai da munafukai da Yahudu da Nasara da na kowane zamani. To, alhamdulillahi, cikin ƙarfin Allah za mu tashi daga inda muka kwana a jiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله، حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Ubangiji Subhanahu wataala ya ci gaba da cewa Hakika wa'innan munafukai da muke ta labarta maka ko kuma muke baka labarinsu, hakika sun nemi su fitinance ka tun kafin ma zuwanka Madina, ko kuma tun kafin ma gazuwa ta Tabuk.
Na'am.
Sun kuma jujjuya lamari gare ka, sun ta yin kulle-kulle iri-iri, sun ta shiga da fita don su ɓata watan wannan saƙo da ka zo da shi, kamar yadda suka yi ranar Uhud da kuma abin da suka ƙulla a ranar Khandaq. Sun ta shirya kaidi da makirce-makirce iri-iri.
Na'am.
Kamar yadda Allah yake cewa yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Duk ƙoƙarin su dai don su bice wannan haske na Allah watan da harasansu wanda suke masu kaifi, harasansu wanda suke da dafi. Sun ta yi har dai a ƙarshe taimako ya zo maka daga wajen Allah, Allah kuma ya ƙarfafa addininsa ba don suna so ba. To, wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni. Wannan aya kamar yadda jiya muka faɗi sababin nuzul, cewa akwai wani mutum daga cikin munafikai da ake ce masa Aljad bin Qais. Wannan aya ta sauka a kansa da kuma dukkan wanda yake da hali irin nasa, cewa shi wannan mutumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa tayin tafiya yaƙi don a je a yaƙi Rumawa. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan an je aka samu ganima na yaƙi, to za a ba shi cikin ribatattu da za a samu, za a ba shi kuyangi ko kuyangu daga ciki, bayi mata, ya yi saɗaka da su. To, sai ya yanki hanzari, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya jarrabe shi da son mata, kuma duk mutanensa ma sun shaida haka. Yana ganin idan ya fita yaƙi ya je wajen Rumawa, idanunsa ya fada akan ‘ya'yansu mata, to fa ba zai iya taɓuka komai a wajen yaƙin ba. Saboda haka shine yake cewa wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni. Kai yana neman a yi masa izini da ya zauna a gida, kar ya fita wajen yaƙin, dan fita wajen yaƙin fitina ne gare shi. Yace to shi zai taimaka da dukiyarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya juya masa baya, ya ce masa shikenan kana iya zama. To shine wato Ubangiji subhanahu wataala yayi raddi mai ƙarfi akan wannan, ya ce shi wannan mutumin da ire-irensa, to ala fil fitnati saqat, yana tsoron fadawa cikin fitina. To amma ba su sani ba cewa fitinar da ƙin fita yaƙin, fitinar da take cikin ƙin fita yaƙin da musharaka tare da manzala sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace irin fitina girma. Wannan rami watan da suka fada a ciki yanzu ya fi kowane irin rami girma. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. To su sani fa cewa makomansu jahannama ita ce makomansu. Ita kuma jahannama fa idan aka jefa mutum a cikin raminta, to watan babu watan hanyar fita, don ke ta ko'ina gaba ɗaya ta kewaye, a kewaye take da wuta, ba ta inda watan Mutum ba wata ƙofa, ba wata kafa da mutum zai iya fita daga cikinta. Allah yake cewa in tusibka hasanatun tasu'uhum, duk lokacin da wani kyakkyawan abu, dukkan wani alkhairi ya same ka ya Rasulullah sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Malaman tafsiri suka ce idan farin ciki ya same ka ko kuma ka samu wata ganima, su fa munafikan nan suna tare da musulmai suke, ya ce amma sai ka ga tasu'uhum, watan wannan alkhairi da ka samu da ko wannan ganima, sai ka ga watan bakin ciki ya kama su, sai ka ga watan ransu ya ɓaci, ba su ji daɗi ba. Wannan shine halinsu. Wa in tusibka musibatun, idan kuma wata masifa, wani abun ƙi ya same ka, misali na daga watan karaya ko a wajen yaƙi ko kuma wani abu na tsanani, ya ƙulu qad akhazna amrana min qabl, sai su ce ai daman sun san hakan zai faru, sun sani su masu dabara ne, su masu hikima ne, shi ya sa ma su daman suka yi wa kansu dabara, suka yi wa kansu ko ƙiyamun laili, suka yi wa kansu abin da ya kamata, ba su kutsa kansu cikin wannan ba. Sun san haka zai faru, sun hangi haka, shi ya sa suka sama kansu tudun madafa. Shine qad akhazna amrana min qabl. Ta hanyar me? Ta hanyar kin fita yaƙi. Misali aka je yaƙi, mutane suka wahala ko suka hadu da tsanani, to sai su ce to su sun san hakan zai faru, shi yasa ma daman ba su je yaƙin ba. Wa yatawallaw wa hum farihun, za su juya da baya suna masu farin ciki saboda abin da suka aikata da kuma abin da ya same ka, watan na abin ƙi. Su sai su juya suna masu farin ciki, a cike suke, cikinsu suna cike da farin ciki. Kullun yusibana?
Qara'atu.
Na'am. To, Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, ce ne da su, faɗa musu, faɗa wa wa'innan mutane watan wanda suka zo da abin ƙi, wanda suka ja da baya suka yi abin kunya, faɗa musu saboda tsawatarwa da urustawa, mana aibatawa gare su, ka faɗa musu lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba fa abin da zai taɓa samun sai abin da Allah ya ƙaddara mana, abu sai abin da Allah ya riga ya rubuta zai same mu a cikin lahul mahfuz. Kuma Allah shine mai taimakonmu bisa maƙiyanmu. Mu muna da yaƙini, muna da yaƙini ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya zartar. Wannan ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, abin da ya same ka daman tun fil azal haka Allah ya rubuta, ba zai taba kuskure maka ba. Saboda haka mu mun yadda da qada'i da qadar, haka Allah ya rubuta haka zai same mu, mun yadda da haka. Kuma muna da yaƙinin cewa Allah mai taimakonmu ne a bisa maƙiyanmu wanda yake maƙiyansa ne. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, lalle mu'minai ga Allah kurum ya kamata Su yi dogaro a kai, ma'ana ga Allah ya kamata su dogara.
Na'am.
Qul hal tarabbasuna bina?
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا ياتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala har yanzu yana zance da masoyinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace masa qul, fada musu, ce ne da su, hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayayn.
Na'am.
Yanzu shin akwai abin da kuke sauraro ya faru da mu? Ai ba a nan tambaya ce hal, amma ba malanta ma tambaya ce, amma ana fassara ta da ma. Ai ba abin da kuke sauraro ya faru da mu sai dai ɗayan aƙiba guda biyu. Kuma mu a wajenmu, ku abin da kuke sauraro ya faru da mu, kun kasa kunne, kun zuba ido, kuna jiran ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu su same mu, mu muminai. Mu kuma wayannan abubuwa a wajenmu duk biyun nan ababe ne masu kyau, kyawawan abubuwa ne, duka ƙarshe ne mai kyau. Imma dai shahada wajen ɗaukaka addinin Allah, ko kuma samun nasara. Mun san abin da kuka zuba ido kuke so ku gani kenan. To mu kuma wa nahnu natarabbasu bikum, kamar yadda kuma kuka zura mana ido, haka mu ma muka zura muku ido, muna sauraron uƙubar da Allah zai saukar muku. Muna ganin in ma dai Allah ya sauko da wata azaba daga sama ko ma daga ƙasa, ya turo dai wani bala'i ya zo ya halaka ku saboda abin da kuka aikata. Wannan ɗaya kenan. Au bi aidina, ko kuma a yi mana izini mu yaƙe ku. Ƙasa wannan ana magana ne da munafukai, su mushrikai. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Wannan tuntuni izini ya zo bisa a yaƙe su, ana yaƙan mushrikai. Amma su munafukai suna cikin musulmai.
Na'am.
Da su ake komi, yaƙin ma wani yaƙin ma da su ake tafiya, amma kuma suna ta zagon ƙasa ta ƙasa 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 ƙasa. To saboda haka su ake gaya wannan zancen cewa dai ko wata masifa ta zo ta same su, ko kuma a ba da izinin a yaƙe su. Fantaziru fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. To ku ta sauraro, ba za mu hana ku zuba ido da sauraron da kuke yi ba. Mu ma yanda kuke sauraron haka muke sauraro. Kuma kuna so ku ga ya zai kare, ya abin zai kare da mu, cewa za mu samu nasara ne ko kuma za mu yi shahada. To mu ma yanda kuke mana tunanin abubuwa guda biyu nan, mu ma abubuwa guda biyu muke muku tunani. In ma dai bala'i ya zo muku daga Allah ya turo shi, ko kuma mu a yi muna izini mu ƙarasar da ku. Qul anfiqu tawan aw karhan.
Lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. To, ku dai an nema da ku yi jihadi da dukiyanku da rayukanku, ku ba da kanku, ku ba da dukiyanku saboda ɗaukaka kalmar Allah, sai kuka kame kuma kuka ƙi. To shikenan, shine Allah yake cewa, ya Rasulullah sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, faɗa wa wa'annan munafikai, ku kashe dukiyanku yanda kuka so, ku kashe bisa son ranku, ma'ana ku yi abin da kuke so, ko kuma bisa tilas. To Allah dai ba zai karɓi watan sadakar taku ba, Allah ba zai karɓa ba, saboda ku mutane ne da kuka riga kuka fita daga biyayyan Allah. Saboda haka ko da za ku zo daga baya ku ce za ku bayar wai don neman, saboda kun ga za a gane ku, kuke so ku yi dabara ku ce to, ko kuma kun ga nasara ya tabbata ga muminai kuke so ku bayar saboda ku kuɓuta, to Allah bai karɓi abin da kuka yi ba. Allah ya ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum. Dalilin da yasa Allah ya ƙi karɓan wannan ciyarwa da suka yi da kuma cire dukiyarsu da suka yi, ba abin da ya hana a karɓa illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli, sai saboda su sun ɓoye kafircewa da Allah da manzansa. A zahirinsu musulmai ne, amma a baɗininsu kafirai ne. To saboda haka an musu, an kiya karɓi aikinsu, saboda Allah yana duba zukata ne. Shi Allah ba zahirin lamari yake dubawa ba, yana duba abin da yake ƙunshi a cikin zuciyar mutum, da shi ake aiki. To su ko wayannan mutanen zukatansu sun munana, ba abin da yake ciki sai ƙin Allah da ƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mutane yana daga cikin siffofinsu, wala yatuna salata illa wa hum kusala. Watan suna zuwa ana sallah da su, amma duk lokaci suna zuwa sallah ne a cikin halin kasala, watan nauyin jiki, saboda ba sa son sallah kwata-kwata, ba taransu. Saboda haka ba abin da suke, watan wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ita sallah tana da nauyi, sai wanda Allah ya sa masa tsoron Allah shine zai dinga jin ta sassauka a wajensa. Shi kan zai dinga ma in an yi wannan sallan yana jiran yaushe za a yi sallah ta gaba, yana marmari lokacin sallan ya zo ya je ya yi sallah. In wannan sallan ya ƙare ya je, saboda yana ganin munajati yake da Allah. Duk lokacin da ya tsaya a sallah yana ganin ya tsaya ne a halara ta Allah, yana munajati. Kamar yanzu misali mutum ne yake gidan gwamnati, kaga ai ba zai ki ban za a ce zai haɗu da ko shugaban ƙasa ko gwamna, in so biyar zai dinga ganinsa, ko so shida ko so bakwai, a ce duk bayan awa kaza zai je za a zauna a tattauna, za ka ga yana son haka. To mumini ma haka yake son munajati da Allah. To amma wa'annan munafikan wato suna zuwa sallah ne a cikin tsananin kasala. Ba muna maganan kasala ta rashin lafiya ko ta ciwon jiki ko wani abu, a'a, saboda zuciyar ba ta son abu. Wannan shine abin da muke nufi, nauyin jiki, saboda zuciyar ba ta karɓa ba. Wala yunfiquna, ba sa ba da, duk lokacin da kaga sun ba da dukiya suna yi ne ba tare da ransu yana so ba, saboda su kawai suna ganin kaman wahalar banza suke ta yi.
Za su ga kaman kawai sun zo ne sun tsaya sun yi adungure sun kuya su, haka suke ganin abu aikin wahala ne kawai. Haka kuma dukiyarsu su suna ganin ba wani ladan da za su samu, saboda haka kawai suna ganin ana sa su ne suna ta kashe dukiyarsu. Saboda haka su ba sa ƙaunan samun lada saboda waɗannan ayyuka da za su yi, kuma ba sa jin tsoron wata uquba da za ta same su in sun bari. Fala tujibka?
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
نعم. يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. Kada dukiyoyi da Allah ya ba wa wa'annan munafukai, yawan dukiyar da suke da shi da kuma yawan ‘ya'ya da suke da shi, kada ya birge ka, kada ya baka sha'awa. Wannan Allah ya yi musu maƙarƙashiya ne, akwai tanadin da Allah ya yi musu. Allah ya yi, watan abin da Allah ya yi musu shine Allah yana so ya azabta su da wa'innan dukiya da ‘ya'ya a duniya. Na farko a duniya ya sa su ta wahala wajen neman dukiya, ya zama ba su da hutu, jikinsu bai huta ba, hankalinsu bai kwanta ba, zuciyarsu ba ta huta ba. Kullum suna nan suna cikin wahalan tara dukiya, kuma Allah ba zai ba su kwanciyar hankali da kuma wadatan zuci ba. Haka kuma yana daga cikin azaban da Allah yake so ya azabta su gashi a duniya shine ya ta ɗaura masifu akan wa'annan dukiyoyin, su ta ja musu masifu da bala'i iri-iri. To wannan a duniya kenan. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. To haka za su ta wahala tunda su ba su yi aikin alkhairi da wa'annan dukiyoyin ba, ballantana su zaci za su samu lada a wajen Allah. Haka kuma rayukansu za su fita, a ƙarshe ransu ya fita suna cikin halin kafirci da Allah da manzonsa. Wa yahlifuna billahi, wayannan munafikai za su watan suna masu rantsuwa ko kuma za su taimako rantsuwa, suna kama sunan Allah, suna rantsewa da Allah cewa innahum laminku, su suna daga cikinku, su ma musulmai ne kaman ku, sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da manzo Allah, kuma duk abin da ya dame ku ya dame su, abin da yake faranta muku rai yana faranta musu, abin da yake bakanta muku yana bakanta muku. Amma Allah ya ce wa ma hum minkum, ba sa daga cikin ku, su ba naku ba ne, bayan wanku ba ne. Walakinnahum qaumun yafraqun, sai dai su mutane ne watan da suke jin tsoro, tsoro ne ya sa su suke cewa su suna daga cikinku.
Ba dan ainihin tsananin tsoron da suke ji ba, to da sun bayyana kafircinsu a fili. Wayannan munafikai, law yajiduna malja'an, da dai za su samu mafaka, aw magharatin, ko kuma su samu rami a cikin watan kogo inda za su ɓuya, aw muddakhalan, ko kuma wani mashiga, watan wani waje a cikin rami da za su shiga su ɓuya, wanda in sun shiga kuma sun tsira daga ku, to lawallau ilaihi, da za su juya zuwa gare shi, wa hum yajmahun, alhali suna masu gaggawa ko kuma suna masu girman kai. Wa minhum, daga cikin munafikan nan, a cikinsu akwai man yalmizuka fi sadaqat, wanda yake aibata ka a cikinsu a cikin rabon ganima. Fa in utu minha, idan aka ba su rabo daga cikin wannan ganiman, to shikenan sai ka ga sun kame baki sun yi shiru. Wa in lam yudaw minha, in ba a ba su ba, ba su samu daga cikin wannan rabon ba, idahum yaskhatun, sai ka ga suna fushi da kai ya Rasulullahi, kuma suna aibata ka. Wannan aya, kamar yadda masu tafsiri suka faɗa, cewa ta sauka ne akan wani daga cikin munafukai. Akwai saɓani a cikin littattafan hadisi akan sunansa. A cikin wayansu tafsiran an ce ana ce masa Abul Ju'as, a wani kuma wayansu tafsiran kuma an ce shi ne dai Zulkhuwaisira ɗin da ake maganansa, farkon wanda ya fara isa'a ko kuma shugaban masu munanawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mutumin Zulkhuwaisira ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raba ganima a tsakanin mutane musulmi. Sai yake cewa mutane, ma'ana yake yi da manzo Allah, yake cewa ku duba abin da mutumin ku yake yi, yana ba da sadakoki ga wayannan masu kiwon dabbobi, wayannan makiwata, kuma alhali yana cewa yana adalci. Ma'ana shi yana ganin wayannan da ake ba su ba su cancanci a ba su ba, kuma yana wato yana ƙaryata cewa, yana cewa manzala yana raya cewa shi adali ne, ma'ana shi bai yarda da adalcin manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mutumin sai ya fito gaban manzala sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce i'dil ya Muhammad, ya ce ka yi adalci, ya kama sunan manzala sallallahu alaihi wasallam tsurarsa haka. Ta nan za ka san duk wanda kaga yake kiran sunan manzala sallallahu alaihi wasallam haka ba sakayawa, ba tare da ya hada da Rasulullah ko kuma ya kira sunansa da girmamawa ba, to wato yana daga cikin mabiya ko magoya bayan wannan mutumin. Yake cewa wai yana umartar manzala sallallahu alaihi wasallam akan yayi adalci. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to kai ko waye zai yi adalci in ni ban yi adalci ba?
Allah.
Khiftu wa khasibtu illa adil. Yayin da wannan mutumin ya juya da baya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗansu jama'a da za su fito daga tsatson wannan mutumin. Idan kuka ga sallansu yanda suke kyautata sallah, suke yin sallah, za ku rena sallar ku akan sallarsu. Yanda suke azumi, in kuka ga azuminsu sai kun rena azumin. In kuka ga yanayin karatunsu sai kun rena karatunku akan karatunsu.
Allah.
To amma su mutane ne da tuni sun fita daga addini.
Allah.
Muruqas sahmi min ar-ramiya, kaman yanda idan aka harba kibiya ya fita, to kaga ba daman dawowa. Yanda suka fita daga addini, kaman yanda kibiyan nan take fita daga ainihin baka.
Ko kuma a yanda idan aka harba kibiyan ta je ta samu abin farauta take fita. Ma'ana daidai cewa ba za su dawo daga addini, ba za su dawo. A wani hadisi aka ke cewa imaninsu bai wuce nan makogaransu ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce law adraktuhum, in na riske su zan musu mummunan kisa. Ya ce a ce inna fi qatlihim la ajra, a cikin kashe su akwai lada. A wata ruwaya yake cewa la aqtulannahum qatlat adin wa samud, zan musu irin kisan da aka yi wa Adu wa Samud, irin inda aka shafe su haka zan shafe su. To wannan mutumin shine shugaban wayannan jama'a. Aha.
Na'am.
Na'am.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Na'am. To, da dai su wa'innan da suke aibata ka a wajen rabon sadakoki ko kuma rabon ganima, da sun yadda da abin da Allah watan da manzonsa suka raba musu, don duk abin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya bayar ko ya raba, Allah ne ya raba, Allah ne ya ba da shi. Abinda Allah manzala ya bayar, to haka rabon da Allah ya tsara a bayar kenan. Ina ma a ce wa'annan mutane da suke aibata ka, ina ma a ce sun yadda da abin da Allah da manzonsa suka ba su, kuma su ce Allah ya ishe mu, mu Allah ya isan mana. Ma'ana ba kalma na Allah ya isa, watan Allah ya ishe mu, mun isu da Allah. Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, watan da sannu mun sani Allah zai ba mu daga falalansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai ba mu daga falalansa. Anan a kuma yadda na faɗa, ko ina za ga Allah yana ƙarana watan sunansa da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan za ka fahimci duk abin da aka ce Allah ya bayar. In ka ce misali, ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayar, to ai ba shakka kana nufin Allah ne, ba sai ka ma faɗa ba. In ka ce ya Rasulullah, kana tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana neman abu a wajensa, ai kana nema ne daga Allah. Sayutina Allah min fadlihi, Allah zai ba mu daga falalansa, kuma manzonsa ma zai ba mu shi ma daga falalansa. Kyautan Allah da kyautan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ɗaya ne. Wanda ya ce ya roƙi abu daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to hakika Allah ya roƙa, ba wani daban ya roƙa ba. Inna da sun yi haka, ina ma su ce Allah zai ba su daga falalansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ba su daga falalansa. Dan abin da Allah manzo Allah ya ba su, Allah ne ya ba su. Abinda Allah ya ba su shine wanda ya shigo ta hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ila Allah ragibun, mu muna kwaɗayin, muna ƙaunan Allah ya yalwata mana. Mu muna so ma Allah ya yalwata mana, ya buɗa mana wayansu hanyoyin daban wanda za mu wadatu da karɓan wannan sadaka, Da yake fitowa daga hannun mutane. Da wayannan mutane sun yi haka, da ya fi musu alkhairi kuma ya fi musu amfani, amma ba su yi haka ba. To, shi ne Allah yake cewa inna masadaqatu lil fuqara'i. To ka sani fa, sadakoki anan ana nufin zakka, zakka wajiba da ake bayarwa, ana ba wa mutane ne wanda suke mabukata. Sai aka jero wayannan jeri guda takwas wanda su ne ake ba su zakka. Aka fara aka ce lil fuqara'i, su ne ana ba wa watan mabukata wa'inda ba su da komai. Wal masakin, wanda suna da miskinai, su ne wanda suke da ɗan abu kaɗan amma ba zai ishe su ba. Akwai saɓani tsakanin malamai akan faƙir shi ya fi talauci ko kuma miskin. Wayanda suka tafi akan cewa faƙir, lafazin faƙir shine yafi talauci, suna ganin ma shi yasa aka fara da shi a wannan aya. Suka ce sun kafa hujja da wannan aya da ta zo, kamar yadda mun taɓa bayani a baya, sun kafa hujja da wannan aya da ta zo a cikin Suratul Kahfi: amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Wayannan fa an ce miskinai ne, amma gashi nan har suna da jirgin ruwa da suke watan hayarsa, suke ɗaukan mutane a kai, a biya su kuɗi su tsallaka da mutane kuma su dawo. Kaga an ce miskinai ne, amma gashi nan suna da wani abu. To a nan su wayannan suka kafa hujja, suka ce to fakiri ya fi talauci, miskini ya ɗara fakiri, yana da wani abun hannunsa amma shi ma abun bai ishe shi ba. Ma'ana yana da abu amma misali wanda bai da abinci kamar na shekara. Wayanda kuma suka ce a'a, akwai wanda kuma suka ce ɗaya ɓangaren mazhaban suka ce a'a, miskini shi ya fi talauci, don Allah ya ce au miskinan za matraba, miskini wanda yake ɗamfaruwa, jikinsa yake ɗamfaruwa da ƙasa saboda talauci. Saboda haka su a wajensu miskini shine ya fi talauci. To ana ba wa fakirai wanda ba su da komai da miskinai wanda suke da wani abu bai ishe su ba, wal'amilina alaiha, da wanda suke ɗawainiya cikin harkar zakkan, su ne misali masu tara harkar zakkan. Ba ɓangare ɗaya ba ne kawai, ba kawai tarawa ba, akwai masu tarawa, akwai masu rabawa, akwai kuma masu rubutawa. To dukkan wa'innan masu ɗawainiya a cikin wannan harka, su ma akwai sahaminsu, akwai rabonsu a cikin zakka. Wal mu'allafati qulubuhum, da kuma watan wanda ake so a taro zuciyarsu zuwa musulunci, ana ganin idan aka kyautata musu to za su musulunta. A nan a cikin tafsiri na Safwatut Tafasir, shi Sabuni ya kawo, yake cewa akwai wani mutum a zamanin wannan can zamanin manzala sallallahu alaihi da ake ce masa Safwan bin Umayya, yake cewa yana magana akan wannan qadiyya, yake cewa manzala sallallahu alaihi ya fara bashi zakka. A lokacin da manzala ya fara bashi zakka, yana jin duk duniya ba wanda ya tsana, ba wanda yake ƙi kamar manzala sallallahu alaihi. Amma a ƙarshe ba a gushe ba ana bashi zakka, sai da ya zama duk duniya kuma ba wanda yake ƙauna kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha.
Maulana Shaykh al-Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu ya ce waɗansu suna ganin kaman ko an yi naskhin wannan ne zancen zakka yanzu ba a ma'ana kaman mansuhi ne, kaman an shafe hukuncin cewa an dakatar da ba da zakka ga wanda suke ba musulmai ba. Shehu ya ce hukuncin yana nan, mutane ne kawai suka daina aiki da wannan, amma ba a yi naskhinta ba, don ba wani dalili da ya zo ya nuna naskhin wannan. To, ko wanda ake so a karkato da zuciyarsu zuwa musulunci, ko kuma wanda ake ganin musuluncin nasu yana da rauni, amma ta hanyar ba su zakkan a taimaka musu, to wannan zai ƙarfafa musu imani da wannan. Sannan ƙarƙashin haka dukkan wani wanda ake ganin bashi zakkan zai amfani musulunci, shi ma duka yana cikin wannan almu'allafati qulubuhum din. Wa fir riqabi, haka kuma wajen waɓe wuyaye, ma'ana wajen yanta, a ɗauki kuɗin zakka a yanta bawa ko bayi da shi. Bayin nan wanda suke bayi ne a sirfan tsantsan bayi ko kuma bayi mukatabai, wanda aka ɗaura musu cewa an yi mukataba da su cewa in suka yi kaza, suka sauke wannan nauyin da yake kansu, za su yantu, ma'ana kamar an ce su ba da wani kuɗi adadi kaza. To duka dai ana iya amfani da kuɗin zakka wajen yanto su. Wal gharimina, haka kuma watan wanda ana biyan bashi da shi, ana ɗaukan zakka a biya bashi da shi ta kowane ɓangare, ko a taimaka wa shi wanda yake bin bashi saboda Islam za ta, ko kuma a taimaka wa shi wanda basussukan suka yi masa nauyi, tare da la'akarin watan bashin ya masa nauyi ba tare da barna ba ko kuma tabzir. Duk dai ana amfani da zakka wajen warware wannan matsala. Wa fi sabilillahi, haka kuma waton ana taimakon watan wanda yake mujahidi ne fi sabilillah, cikin misali a yi masa tanadi na guziri ko na kayan yaƙi ko wani abu haka makamancin wannan, duka ana iya amfani da kuɗin wajen wannan. Yana shiga ƙarƙashin haka abin da ya shafi neman ilimi, ya yi amfani da shi wajen neman ilimi, wajen taimakawa ɗalibai da menene duka. Haka kuma wabni sabil, da matafiyi wanda guzirinsa ya ƙare. Dukkan wayannan sinf suna su ne wayannan sinf asnaf dangogi su ne wanda watan ake bawa zakka. Wannan fa faridatan min Allah, Allah ne da kansa ya raba wannan abin, shi ya tsara yanda za a yi kuma ya rarraba abubuwa. Wallahu, ka sani Allah madaukakin sarki, alimun, masani ne da abin da yake shine mafi alkhairi ga bayansa, idan suka yi to za su dace. Kuma hakimun, gwani ne cikin tsara lamuransa da kuma ajiye abubuwa inda suka dace.
Na'am.
Na'am.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Na'am. Daga cikin wayannan munafikai akwai wasu ɓangare da suke cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da harasansu. Daman su munafikai yaƙin da suke yi yaki ne da harshe. Suke yaƙi. Su irin nau'i na yaƙin su kenan. Saboda haka suna cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da magana. Suna cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da aka zo aka gaya masa yana sauraro kuma yana gaskantawa. Duk abin da aka gaya masa zai ji kuma zai gaskata. Shine wa yaquluna huwa udhun. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kunne ne, komai ya ji zai saurara kuma zai gaskata. To faɗa musu ya manzo Allah sallallahu alaika wa ala alika wa sahbika wa sallam. Ka ce musu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kunne ne, kunne ne mai sauraron dukkan alkhairi. Ya yi imani da Allah kuma ya gaskanta muminai cikin abin da suke ba shi labari. In dukkan wanda ya zo ya gaya shi zai saurari kowa. To amma a ciki yana tantancewa, Allah yana sanar da shi wane ne yake faɗan gaskiya, wane ne yake faɗan ƙarya. Wanda suka faɗi gaskiya shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san su. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa rahmatun, rahama ce ga wanda suka bi shi suka shiriya da shiriyarsa. Allah ya ce wallazina yuzuna rasulallahi, ku sani ba ku ji dukkan wanda suke cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke masa izaya da fada da gaya masa zantuka na rashin ladabi, kalmomi na munanawa, kalmomi na rashin girmamawa, dukkan wayanda suke irin wayannan aikata, suke aikata irin wayannan abubuwa, da dukkan wani abin da in ya ji zai bakanta masa rai, to ku sanar da su fa akwai azaba mai raɗaɗi yana jiransu. Allah ya ce yahlifuna billahi, su wayannan munafikan za su ta yi muku ko kuma suna ta yi muku rantse-rantse na ƙarya, kuma za su ta gabatar muku da uzire-uzire wanda ba na gaskiya ba. Duk suna yin hakan ne don su samu yardan ku muminai. Amma ai wannan abin da suke yi akwai rashin hankali a ciki, akwai rashin tunani. Ai wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu. Allah da manzansa su ya kamata su nemi yardansu, su nemi yardan Allah, su nemi yardan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yafi musu alkhairi in dai har sun kasance muminai ne na gaskiya. A nan malamai sun yi tsokaci akan yadda Allah ya yi amfani da damiri na mufradi. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bai ce ahaqqu an yurduhu ma ba, saboda ya nuna manzala sallallahu alaihi wasallama yardan Allah shine na manzala sallallahu alaihi wasallama, yardan manzala sallallahu alaihi wasallama shine yardan Allah.
Allah.
Wanda manzala sallallahu alaihi wasallama ya yarda da shi, to Allah ya yarda da shi. Wanda ya ce ya Rasulallahi ka yarda da ni, yardan Allah yake nema. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin yardaddu.
Amin.
A nan insha Allah za mu kwana. Sai gobe insha Allah za mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya Ya yi muna muwafaka da sadat, kuma ya karɓi wayannan ayyuka da ake gabatarwa, duk musulmi suke gabatarwa a wannan wata mai alfarma, ya kuma nuna mana watan na shekaru masu yawa cikin lafiya da wadata da arziki, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.